Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Naci Na Ya Jawo Mun, wanda Nana Bukar ta wallafa. Wurin ƙarfe 3 na rana, Hajiya Zulfa'u na zaune a falo, ta ji alam ɗin ƙofa na ƙara, alamun ana son shigowa. Mai aikinta ne da sauri ta fito daga ɗakinta zuwa ƙofar tare da buɗewa. Baki ta saki tana kallon bakin, sai kuma ta ce, "La, 'yan ƙasar waje ne a gidan Oyoyo, sannun ku da zuwa." Ta yi maganar tare da basu wuri suka shigo ɗakin. Fadila ce da amminta suka yi musu zuwan bazata. Da gudu Fadila ta shige falon tare da ka tsalle ta rungume kakarta don tsabar farin ciki. Hajiya Zulfa'u da ke zaune ta lula wani sabon tunanin jin 'yar aikinta ta ce bakin ƙasar waje. Wato autar ta Hannatu da Fadila kenan. Wayyo, na shiga uku ni Zulfa'u. Maganar boka Burumbuɗi ta tabbata kenan. Tun da gashi wataƙila maganar auren ne ya kawo su. Dole na hana auren nan, dole na. Tana cikin zancen zuciya ta ji an wani rungume ta. Ta san wannan aikin ba na kowa ba ne inna na Fadila. Ilai kuwa ita ce. Fadila ce ta ce cikin murna, "Oyoyo granny, wallahi na yi missing ɗinki sosai, ke kuma na ga alama baki missing ɗina ba." Tana maganar cike da shagwaɓa irin na Ajibos rainon ƙasar waje. Murmushi Hajiya Zulfa'u ta yi, duk da ba a cikin yanayi mai kyau take ba, amma dole ne ta kula da jikarta wacce ta fi soyuwa a gare ta duk a cikin jikokinta. Cewa ta yi, "Ni a wanaƙin missing ɗin jikata wacce ta fi soyuwa a gare ni, ai kullum da kewarki nake kwana kuma da ita nake tashi, Fadilatu wata." Suna cikin hirar ne sai ga amman Fadila ta iso gunsu da fara'arta. Samun kujera ta yi ta zauna tana ganin diramar mamanta da ‘yarta. Hakan na saka ta nishaɗi sosai. Katse musu hira ta yi da cewa, "Hajiyarmu, mun same ku lafiya?" "Lafiya lau auta, ya kuke da mijin naki?" "Duk muna lafiya, ya ce ma a gaida ku. Shi ma yana nan kan hanya, idan ya gama abin da yake yi zai zo har nan ku gaisa insha Allah." "Masha Allah, to Allah ya kawo shi lafiya." Ta ce, "Amin ya Allah." Kallon Fadila Hajiya Zulfa'u ta yi tana murmushi, sannan ta ce, "Kwana biyu da ban ganki ba sai na ga kin ƙara min girma da kyau." Murmushi Fadila ta yi dan Fadila na mugun sa a yabi kyawun da ta ce, "Granny, shi yasa nake ƙara son ki." Hannunta ta sumbata har sau uku alamun kiss tare da horawa grannin nata. Haba, mai Hannatu da Hajiya Zulfa'u za su yi in ba dariya ba? Dan idan da Fadila a wuri ka dinka shan dariya kenan saboda sharmanta yayi yawa. Hajiya Zulfa'u ta ce, "Ku tashi ku watsa ruwa, na san kafin ku gama an gama abinci, sai ku ci ku huta. Da daddare ma yi hirar da hujja." Babu musu suka tashi don watsa ruwa su ji daɗin jikinsu. Bayan sun fito suka ci abinci, kana kowa ya baje don huta gajiyar jirgin da suka sha. Da dare su Fadila da ammanta suka je ɗakin Hajiya Zulfa'u don yin hirar yaushe gamu. Sun same ta tana zaune a kan sofa, a tare da ita kuma akwai kofi tana kurɓa. Zama su ma suka yi a sofar da ke kusa da ita. A lokaci guda suna gaishe ta, amsawa ta yi cike da kulawa tare da ci gaba da kurɓar kofi ɗin nata. A sannan ne Hannatu ta gyara zamanta don tattaunawa akan makasudin zuwanta Najeriya. "Hajiyarmu, kin kusa aurar da jikar ki fa." Murmushi a fuskar Hannatu take sanarwa da hajiyarta. Ita kuma a lokacin ta kurɓi kofi ɗinta kenan ta ji an ce ta kusa aurar da jikarta. Wato Fadila dai da bokanta ya mata kashedin kar ta bari a yi auren nan. Habawa, ai da sauri ta zubar da kofi ɗin da ke bakinta. Kirjinta na dukan uku uku tare da cewa, "Da gaske?" A tunanin Hannatu duk murna ce ta saka ta zubar da kofi ɗin na bakinta. Sai ta ƙara da cewa, "Da gaske hajiyarmu, a can ƙasar yaron yake karatu. Babu laifi, yana da tarbiyya, dan daɗin Fadila har Najeriya ya aiko aka tambayi halayyarsa tare da asalinsa. Dan Kebbi ne yaron, gasu da dukiya gida da waje." Da sauri Hajiya Zulfa'u ta dakatar da Hannatu da cewa, "Yaron waye a Kebbin?" Carar Fadila ta cafke, wacce tun da aka fara maganar bata tsoma bakinta ba sai a yanzu ta ce, "Granny, mom ɗinsa jikar Alhaji Kabir Dukka ne, sannan dadinsa kuma sunansa Alhaji Dauda Gali Mai Nasara." "Dakata Fadila." Jikin Hajiya Zulfa'u na rawa jin tabbas yaron daga ahalin makiyarta ce. Bata san sanda ta daka wa Fadila tsawa ba. Hankalinta a tashi ta fara magana da cewa, "Ina, ba zai yiwu ba auren nan. Kun san halin ku kuwa auta da za ku kai Fadila gidan? Duk da binciken da kuka yi ba komai kuka sani akan wannan mugayen ahalin ba sai ni Hajiya Zulaiha," tare da nuna kanta. Ƙarya ce ta sambaɗo musu akan ahalinsu ba na kirki ba ne, bayan ita ce ma ta rushe musu farin cikin su. Yanzu kuma tana niyyar goga musu baƙin fenti domin tawa kanta alƙawarin ba za ta taɓa bari a yi auren ba in har tana raye. Dole ne ta ɗauki mataki don auren nan ya rushe ko ta halin ƙaƙa. Fadila kam tunda Hajiya Zulfa'u ta daka mata tsawa ta yi gum da bakinta, bata sake magana ba. Sai a yanzu ne da ta ji kakar ta tana Niyyar sawa a fasa aurenta da masoyinta. Wani malolan bakin ciki ne ya tsaya mata a wuya. Bata san lokacin ta fashe da wani matsanancin kuka ba tana cewa, "Wallahi yana da kirki sosai, ga addini, ina son sa, kar ku raba ni da masoyina." A hasale Hajiya Zulfa'u ta ce, "Masoyin ubanki? Na ce masoyin ubanki wawiya, dan ana taimakon rayuwarki kar ta faɗa ga hallaka, amma ke baki gani ƙaunar da nake miki ne yasa nake faɗa miki illar auren wannan ahalin, amma ke ga mai masoyi kin fara kuka. Waye sani ma ko ke ce kika fara cewa kina son sa?" Kuka Fadila take yi sosai domin a gaskiya tana ƙaunar Sadam sosai. Gashi yanzu ta ga amminta ta yarda da maganar kakarta, har tana cewa gobe za ta kira daɗin ta tarar masa kawai ya fasa zuwa Najeriya. Dama saboda maganar auren Fadila ne yasa yake so ya zo wurin dangin su tattauna, amma yanzu kawai ya fasa zuwar, Allah ya kawo mata miji na gari. Haka aka yi ta drama a wannan family akan batun auren Fadila da Sadam, wanda Hajiya Zulfa'u ta nace akan Fadila ba za ta aure shi ba saboda ahalinsa ba mutanen arziki ba ne. Kowa a family ya yarda da zancen Hajiya Zulfa'u har da daɗin Fadila, domin shi dama yana da wanda yake so Fadila ta aura, amma ta ki, ita wai sai Sadam. Ita ko Fadila yanzu ne wutar so da ƙaunar Sadam ke ƙara ruruwa a cikin zuciyarta. An yi ta bata haƙuri akan ta haƙura da Sadam, amma ta ƙi. A can Kebbi kuwa motoci ne har guda biyu na alfarma suka je airport ɗin Ahmadu Bello International Airport wanda yake a Sokoto State domin ɗaukar Sadam Dauda Gali mai nasara. Sun isa International Airport ɗin a daidai lokacin da jirgin su Sadam ya sauka, sai da aka yi tsawon mintuna 30 kafin mutanen cikin jirgin suka fara sauka. VIP section na jirgin ne suka fara sauka wanda Sadam yake a ciki. Wani kyakkyawan gaye ne ya fito daga cikin jirgin yana taku cike da izza da jarumta irin na matasa masu jini a jika. Taku yake har ya sako daga jirgin yana riƙe da briefcase baka a hannunsa. Shi kuma ya saka black suit mai shegen tsada. Ga gemunsa da gashin kansa duk sun sha gyara. Daga gani ka san an kashe musu maƙudan kuɗaɗe. Duk inda ya gilma sai an kalle shi saboda kyau da kwarjinin da Allah ya yi masa. A can na ji wasu yara 'yan biyu lokaci guda suka ce, "Uncle, uncle." Inda ya ji ana cewa uncle ya waiwaya, habawa, kafin ya gama tantance yaran tuni sun yo kansa da gudu. Suna masa oyoyo. Rungume shi suka yi tsabar murna saboda a lokacin da yake gida yana ɗaukar yaran yawon shaƙatawa. Shi yasa suke son sa. Kuma ko da ya tafi karatu kusan kullum sai sun damu mom ɗinsu akan yaushe uncle ɗinsu zai dawo ya kai su shopping. Shi ma rungume su yayi sosai tare da shafa kansu. A sannan ne Anti Sakina da Kamal abokinsa suka zo inda suke da murmushi a fuskar su. Sannan kuma a bayansu akwai bodyguard. Kasancewar yanzu daɗin Saddam ya ƙara shahara sosai. Duk inda zai je sai da bodyguard masu kare lafiyarsa. Shi yasa a sanda za su zo ɗaukar Saddam aka tafi da mota biyu tare da bodyguard ɗin. Anti Sakina ta ce, "Ai sai ku bari mu ƙarasa gida sai ku yi masa oyoyon da kyau ko?" Ta faɗa tana murmushi. Ɗago kansa yayi yana kallon ta tare da mayar mata da martanin murmushi yana cewa, "The great auntie, wallahi na yi missing ɗinku sosai. Kai duk wanda ya bar gida wallahi gida ya bar shi." Dariya Kamal yayi yana cewa, "Kaga malam, yunwa nake ji tun ɗazu muke jiran, don haka bar zancen nan, idan mun je gida sai ku ƙarasa. Dan ni yar Gusau nake ji wallahi." Da kuwa Sadam yayi wa Kamal yana murmushi tare da cewa, "To sarkin yan yunwa, sai mu tafi kafin ka cinye mu ɗanye. Ni da na sha tafiya ban yi ƙorafi ba sai kai." Dariya dukkaninsu suka yi, sai Sadam ya riko hannuwan yan biyu bayan ya ba Kamal briefcase ɗinsa. Haka suka isa birnin Kebbi, kasancewar jirgin sa a Sokoto ya sauka. Bude musu katafaren gate aka yi domin da jiniya suka iso gidan. Bayan sun sauka ne sai suka ɗunguma zuwa cikin gida. Mom ce da daɗin Sadam suna zaune suna jiran isowarsu gidan saboda sun yi waya da Sakina ta ce musu suna hanya. Bayan sun shiga falo da sallama a bakunan su, Mom ta miƙe da sauri haɗi da rungume autan nata tana farin ciki. Shi ma ƙara rungume ta yayi yana farin ciki. Suna cikin haka ne sai daɗin Sadam ya ce, "Wato ka ga mom ɗinka ka manta da ni ko?" Dariya Sadam yayi tare da nufar inda daɗin nasa yake ya rungume shi yana cewa, "I really miss you my dad, na yi kewar ku sosai wallahi." Mom ce da murmushi a fuskar ta ce, "Ka je ka watsa ruwa, muna jiran ka a dining room." Ya ce, "Okay mom." Tafiya yayi ya watsa ruwa ya sako sassaukar jallabiya fara tas ya fito. Haka wannan familin suka jeru suna cin abinci cikin farin ciki da annashuwa, wanda ko ba a faɗa ba saboda dawar Sadam ne daga UK. Bayan cin abinci sai suka ɗunguma zuwa falo, a nan ne suka fara hirar yaushe gamo. Sai wurin la'asar kowa ya miƙe don yin sallah, wanda Sakina ta tafi gida da yaranta, shi kuma Kamal sai dare ya wuce gida saboda bayan da suka yi sallar la'asar ɗakin Sadam suka wuce. Sun ɓata lokaci suna hira wanda sai dare Kamal ya tafi. Bayan kwana 2 lokacin Sadam ya huta sosai, daɗin sa ya kira shi part ɗinsa. A lokacin da ya shigo falon ya tarar da mom ɗinsa tana zaune ita ma. Samun wuri a ƙasa ya zauna tare da yi musu barka da dare.
Cike da kulawa suka amsa masa. Daɗin Sadam ne ya gyaran murya sannan ya ce, "Alhamdulillahi ala kulli halin. Yau gashi Allah ya nuna mana kammaluwar karatunka Sadam cikin nasara da aminci. Muna ƙara gode masa da wannan ni'imar da ya yi mana. Sannan yau zan danka maka companies, plaza haɗi da gidajen mai waɗanda mallakinka ne tun a ranar da aka haife ka. Akwai companies guda uku, ɗaya a Kaduna wanda ake sarrafa shinkafa, biyu kuma a Kano, sannan akwai gidajen mai guda huɗu, biyu a hanyar Zaria, ɗaya a cikin garin nan, sai ɗaya a Zamfara, wanda dukkaninsu suna aiki tare da manya-manyan motocin mai guda shida. Sai kuma plazas guda uku, dukkaninsu suna Kaduna, don haka ka jajirce ka mai da hankalinka a kansu. A da na so ka yi masters kafin na danka maka su, amma sai wani tunani ya zo min akan gwara ka fara gudanar da kasuwancin su kafin daga bisani ka koma ƙaro karatun." Kasa magana Sadam ya yi saboda wannan kyautar bazatan da ya samu daga mahaifinsa. Tabbas dole ya mai da hankali ka cokan akan kasuwancinsa domin daɗinsa ya alfahari da shi. Cikin murna Sadam ya fara cewa, "Dad, ban san da wasu kalmomi zan yi amfani wurin gode maka da wannan kyaututtukan bazatan da ka yi min ba. Ina godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara buɗi da nisan kwana tare da lafiya mai amfani. Ina godiya sosai Dad, kuma insha Allah zan mai da hankali na sosai a kasuwanci na. Insha Allah za ku yi alfahari da ni sosai. Mom, ki taya ni godiya ga Dad." "Kar ka damu auta. Ai tuni na miƙa godiyarka ga Dad ɗinka." Kallon mijin nata ta yi tare da sakar masa murmushi mai ƙayatarwa. Shi ma murmusawa ya sannan ya ce, "Bayan haka magana ta gaba ita ce maganar aurenka. Shin akwai wacce kai wa alƙawari?" Dukar da kansa yayi irin jin kunyar nan ya ce, "Eh Dad, akwai wacce muka haɗu da ita a can UK, amma ita a can take da iyayenta, sunanta Fadila Marwan ɗan Galadima, sannan suna da kaka a Abuja wacce take zuwa hutu wurinta. Na san kila mom kin santa, sunanta Hajiya Zulfa'u Sani Mai." Ai kafin ya karasa ta ce, "What? Hankalinka ɗaya Sadam, jikar matsafa zaka kawo mana gida?" Mom ce da wannan maganar jin an kira sunan wacce ta yi silar rugujewar farin cikin ahalinsu, wacce ta bar musu tabo a zukatansu, wacce har su mutu ba za su manta da illar da ta yi musu ba. Ina, ai ba zai yiwu ba. Ban yarda ka auro jikar matsafa a gidan nan ba, tun daga kan Hausawa, Fulani, Shuwa Arab, Ethiopian, India da mutanen Saudiya, kai da sauran ƙasashe duk ka je ka auro, amma ban yarda ka auro jikar matsafa ba wallahi. Sadam da tun san da ta daka masa tsawa yayi shiru yana sauraron faɗin da take yi masa, wanda ya daɗe rabon da mom ɗinsa ta yi masa irin wannan faɗin. In fact, idan zai iya recalling, to tun yana ƙarami rabonsa da ta yi masa faɗa. Ya buɗe baki zai yi magana, dad ɗinsa ya dakatar da shi da hannu tare da cewa, "Have patience Saddam, yi haƙuri da wannan yarinyar domin ni kaina ban yarda ka aure ta ba. Sannan ka yi wa mom ɗinka biyayya ka nemi wata. Allah ya zaɓa maka wacce tafi zama alkhairi a gare ka." Ya ce, "Na haƙura da ita mom, Allah ya bani wacce ta fita." Dadinsa ya amsa da amin. Ita kuwa mom duk da ta ji daɗin biyayyar da ya yi mata, amma tuno abubuwa da dama da suka faru shekaru aru-aru ya sa ta zub da ƙwalla. Murmushi ta yi masa haɗi da cewa, "Allah ya yi maka albarka auta, ya haskaka gabanka, ya kare ka daga sharrin masu sharri. Na ji daɗin yi mana biyayya da kai. Insha Allah sai ya baka wacce ta fita komai da komai." Ya ce, "Allah ya yarda mom ɗina." Daddy ne ya kalle shi sannan ya ce, "Gobe sai ka zo mu je court domin ka yi signing kadarorinka ko? Sannan idan na ga ka ba da himma da ƙwazo, sauran kadarorin ma zan damƙa maka don ci gaba da kulawa da su, tunda yanzu tsufa ya fara kama ni." "Insha Allahu Dad, ina godiya sosai, Allah ya ƙara nisan kwana da lafiya mai amfani." Da amin suka amsa masa, kana yayi musu sallama ya wuce part ɗinsa wanda yake sama. Duk da Fadila ce ta fara cewa tana son sa, amma yanzu kuma santa ya fara shigarsa kaɗan kaɗan. Mai sauraro, bari mu ɗan waiwaya baya kaɗan. A lokacin da Saddam yake a shekararsa ta uku a UK ya haɗu da Fadila, ita kuma tana a shekara ta biyu. A wurin taron musulman Najeriya suka haɗu. Kasancewar shine amir ɗin ɗalibai a makarantar, abin da ya ja hankalin Fadila shine kyawunsa, kwakwalwarsa da kuma muskilancinsa. Gashi yana da saje a fuskarsa mai ƙara masa annuri haɗi da kwarjini. Bata ɓoye ba kuma bata cuci kanta ba, ta same shi. Shi kuma a lokacin yana tare da abokinsa Sadiq suna zaune. Ta yi musu sallama tare da gaisar da su. Sadiq ne ya amsa, amma banda Saddam wanda ko kallon inda take bai yi ba. Ya ci gaba da sabgarsa. A nan ne ta bayyana soyayyar da take yi masa, wanda a ƙarshe da ƙyar Sadiq ya shawo kansa akan babu kyau wulaƙanta mutum. Sai a sannan ne ya aminta suka fara soyayya, har iyayen Fadila suka san da Saddam. Daɗin Fadila har Najeriya ya sa aka yi bincike akan Saddam, sannan ya aminta da auren nasu, wanda a yanzu komai ya taɓarɓare a duka ɓangarorin guda biyu. Bayan ya zauna a saman sofarsa ya kira Fadila don sanar mata su yi haƙuri da juna tunda iyayensu ba sa so. Daman duk rikita-rikitar da ke faruwa a gidan su kakarta duk Fadila ta sanar masa. Haka dai suka haƙura da juna, duk da ɓangaren Fadila ba haƙura ta yi ba, sai dai babu yanda ta iya tunda Saddam ya fita daga sabgarta ya yi deleting komai nata a wayarsa. Saddam yanzu ya mai da hankalinsa complete a harkar kasuwancinsa, wanda masha Allah komai yana tafiya yanda ya kamata.
A can Kaduna kuwa, ɓangaren Lovebirds, wato Sauban da Maryam, abubuwa ƙara zafafa suke yi. Kasancewar yanzu su Maryam suna aiki kuma da wuri take dawowa gida. Halayenta munana sai ƙara bayyana suke yi. Gashi yanzu kwata-kwata ba sa shiri da sarkar tata, kuma duk saboda halayenta ne. Yau Saturday Sauban na gida suna hutawa a falo. Ya dubi Maryam ya ce, "Dear, ki shirya abinci, an jima abokaina za su zo. Dan Allah Maryam, kar ki bani kunya gurin friends ina, musamman Captain Fuad wanda tun asali ba son auren mu yake ba. Please Maryam, ki yi girki mai daɗi wanda za su yaba, ba irin wanda kullum kike yi mana asarar kayan abinci ba. Na roƙe ki da girman Allah Maryam." Hannu bibiyu yake roƙon Maryam dan ya san idan aka samu matsala shikenan Captain Fuad ya samu abin tsokanarsa. Haka Maryam ta saka apron kamar irin ƙwararrun kuku ɗin nan ta shiga kicin, ta yi alƙawarin yau za ta burge mijinta. Ta yi tsawon awa 4 a kicin tana kwaɓe-kwaɓe, wanda ni kaina ban san me take kwaɓawa ba. Duba da yadda take sharɓar uban gumi. Ta ɓata tukwane da robobi sun kai biyar, ƙananu da manya. Ga wani juice da ta haɗa wanda ban san wani iri ba ne, ƙila dai sabon fitowa ne ta haɗa. Haka ta saka su a food warmers, sannan ta jera su a dining table, ta wuce ɗaki ta yi wanka, ta shirya tsaf don tarbar baƙin mijinta. Da sallama suka shigo falon su su uku, wato Sauban, Captain Fuad da kuma ɗaya abokin nasu wanda yake aiki a Abuja. A falo suka babbaje suna hutawa, sai Sauban ya miƙe don kiran amaryar tasa. Gabansa na dukan uku uku akan Allah ya sa ta yi girkin hankali kar ya ji kunya. Samunta yayi tana chatting a wayarta, ta sha kwalliya abinta. Kiranta yayi akan ta zo su gaisa da friends ɗin nashi. Babu musu ta tashi za ta fita. Sauban yayi saurin ce mata, "Da alama baki da hankali ko? Da wannan shigar zaki je gurin abokanai na? Wai yaushe zaki yi hankali ne Maryam? Ni dai na shiga uku, an kawo min rainon yarinya. Ke kullum sai an ce miki ki yi kaza ki bar kaza? Haba mana." Fita yayi, ita kuma ta sanya hijab ta fito suka gaisa da abokanan nasa. Cewa yayi su je dining su ci abinci. Babu musu suka miƙe, musamman Kaftin Fuad wanda ya ɗebo yunwarsa ya taho don ya ja girkin amarya. Zama suka yi a dining room ɗin, sai Sauban ya yi serving ɗinsu, kasancewar ya umarci Maryam ta wuce ɗaki. Serving ɗinsu yake amma zuciyarsa na dakan tara tara ba ma uku uku ba. Ganin yadda colour ɗin abincin yayi so scary, babu kyawun gani. Gashi baya fidda wani aroma mai daɗi sai uban ƙauri. Haka dai ya gama serving ɗinsu, shi ma ya serving kansa, sannan ya samu guri ya zauna. Kaftin Fuad ne farkon fara kai spoon ɗin abinci bakinsa, wanda a lokaci guda amai ya taso masa jin wani uban ƙarni, ga yajin da ta zambaɗa a ciki. Kai kai kai. Amai Kaftin Fuad yake kwararawa babu ƙaƙƙautawa. Lokaci guda ya ɗauki goran ruwa ya kwankwaɗe. Bai ji yajin ya daina masa zafi a baki ba, ya ƙara ɗaukar wata sabuwar goran ruwan ya shanye. Su kuma Sauban, ganin yadda Kaftin Fuad ya rikice lokaci guda, suka kasa cin abincin tare da miƙewa suka nufo inda yake suna masa sannu. Bai amsa musu ba, ya miƙe ya ɗauki makullin motarsa ya fita. Har waje Sauban ya bi shi yana ba shi haƙuri. Haka ya ƙyale su suka tafi. A fusace ya shigo falon har bedroom. Lokacin Maryam na kwance abinta. Bata yi aune ba ta ji saukar zafafan maruka har guda huɗu a lokaci guda. A haukace ta miƙe tare da sakin wani razanannin ihu. Bai ƙyale ta ba sai da ya mata dukan tsiya tare da ce mata ta tafi gidansu gobe. Sannan ta tabbatar ta koyi girki tare da gyaro munanan halayenta kafin ta dawo masa gida. Fita yayi, bai bi ta kan kukan da take yi ba, ya wuce wani ɗakin ya kulle tare da kwanciyarsa. Washe gari Maryam ta tattara kayanta ta nufi gidansu, wanda Sauban ya sha tsinuwa a hannun iyayenta kasancewar ƙarya da gaskiya ta faɗa musu, su kuma babu bincike suka yi ta zagin sa. A ɓangaren su Umma Kande da Maman Jummalo, da alama ba su yi nadamar abubuwan da suka faru da yaransu ba, domin har yanzu ƙiyayyar Umman Sa'ida da ita Sa'idar na nan daram a zukatansu. Suna zaune su duka da yaransu, wato Ikilima da Jummalo, sai Umma Kande ta ce, "Ko dai mu ƙara komawa gurin boka Sankiri ne mu ji a inda aka samu matsalar?" "Wallahi ko kusa mama, kar ku fara. Yanzu duk abin da ya same mu bai zama muku ishara ba? Har da rasa ɗiya kika yi fa, amma baki yi nadama ba mama," cewar Ikilima wacce ta harzuka sosai saboda halin uwarta, domin haushinta take ji ba kaɗan ba. Maman Jummalo ce ta ce, "Haba Ikilima, daɗi da hutu muke nema muku ai, wannan ma matsala aka samu." "Matsala? Kika ce matsala fa mama, wallahi ba za mu sake biye muku ba, ku kai mu ga wahala. Da alama ke ma kamar yadda Ikilima ta faɗa baki yi nadama ba. To bara ku ji, tun a asibiti ne da Ikilima muka shirya komawa Islamiyya don ƙara sanin Allah da addinin mu wanda kuka kasa ba mu a baya. Tabbas kuwa Jummalo, zan tambayi Sa'ida yanda karatun Islamiyyar su take." Umma Kande ce ta hayayyako Ikilima da masifa tana cewa, "Diyar maƙiyata zaki nema shawara a gurinta Ikilima, maƙiyarki ko dai ke ce maƙiyarta? Wani irin asiri ne baku yi musu ba, amma gashi sai ci gaba suke yi, ko kuma kuna nan jiya yau. Rufe min baki dan ubanki, da hasadar Umman Sa'ida aka haife ni."
Sannan yanzu ma na fara nuna mata ƙiyayya wallahi. Ko ya kika ce ƙawas? Barai kuwa da gaske yanzu muka fara nuna mata ƙiyayya. Suna cikin haka ne aka kira nambar Umma Kande, wanda tsabar masifa bata duba mai kiranta ba ta amsa kiran. Hello? Daga ɗaya ɓangaren aka yi mata magana, wanda lokaci guda ta rikice tana cewa ina mai wayar. Can aka ƙara tabbatar mata habawa, ai sakin wayar ta yi a ƙasa tare da zaman yan bori, tana ihu da kururuwa. Ta bani ta lalace, shikenan ta mutu. Kanta su maman Jummalo suka yo suna tambayar lafiya, menene ya faru? Cikin kuka haɗi da majina take cewa na shiga uku ni Sarere jikar sarkin ruwa, na mutu na lalace, wayyo Allah ni Saratu Saroro, yanzu me yayi saura a gare ni? Kawas, wai me yake faruwa ne? Kin sa mu a duhu ga kuma kuka kina yi. Maman Jummalo, shikenan gobara ta tashi da Musa, shikenan ɗana a duniya yanzu ya tafi ya bar ni, ina ganin bala'i da masifa ni Saratu, wayyo Musa na, shikenan ko gawar ɗana yanzu ba zan gani ba. Jin abin da Umma Kande ta faɗa, gidan ya kawar da kuka tare da iface-iface, musamman Ikilima wacce suka fi shiri da Musa, ta yi kuka haɗi da birgima a ƙasa kamar sabuwar kamu. Maman Jummalo ita ma ta yi kuka sosai tare da ba Umma Kande haƙuri. Amma Umma Kande kamar wata zautacciya haka ta yi, gashi ta yi zaman yan bori haɗi da cire ɗan kwalin kanta tana ihu da kururuwa. Fa'i take, Musa ka dawo, kar ka tafi ka bar ni, kai ne rayuwata, ka dawo Musa na roƙe ka. Abinda su Umma Kande ban sani ba shine game da rasuwar Musa, kasancewar Musa ɗan Daudu ne kuma mai harka da manya-manyan mata a Kalaba. Manyan matan suna zuwa ɗaukar sa har gidajensu domin su yi sharholiya, sannan su biya shi maƙudan kuɗaɗe saboda ya san sirrin mata sosai. Hausawa suka ce tsautsayi baya wuce ranarsa. Ranar ta kasance ranar da Allah ya ɗauki ran Musa shine wata kwastoma ce ta zo har gidan karuwai ta ɗauke shi suka tafi gidanta. Zama ya falanta sai ta ce bar ta girka musu abinci don su ci. Bayan matar ta ɗaura girki sai ta fito falo. Tana zuwa sai Musa ya ta janta da kissarsa ta riƙaƙƙun 'yan daudu. Ai tuni mace ta manta da abin da ta ɗaura akan wuta suka fara aikata masha'arsu, wanda har girkin ya ƙone, tukunyar ta yi baƙiƙiran, amma hankalinsu bai kai gurin ba balle su ji ƙauri. Nan da nan wuta ta tashi a kicin ɗin, kankace mai ta gauraye ko ina. Su Musa kafin su yi aune wuta ta shigo falon, haka su biyun suka ƙone ƙurmus sai ƙashi. Wannan shine abin da ya faru da Musa da kuma asalin mutuwar tasa. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.